Babiyana, shekara da shekaru muna tare da ke a midiyan nan. Duk wani abinki, duk wani magana da zaki fito ki a media, ban taɓa saka baki ba saboda baki taɓa kasawa da ni ba. Amma for you to be telling us wai mu yan arewa muna so mu ga kin mutu. You even went ahead and said wai mu musulman arewa muna son mu ga kin mutu. To yanzu ke baiwa Allah, in kika mutu me zai kare mu da shi? Babu abin da zai kara mana. Sai da mai kika fito kika yi, baki san cewa ma kin yi da kanki kika yi promoting din bidiyon da kaninki ba. Saboda wallahi ire-iren mu da yawa, na rantse miki da Allah, kashi ma 50 cikin 100 na yan TikTok kike magana yan arewa, they don't even fucking care about this video that you are even talking about. Saboda ba ma mu ga bidiyon ba, ba mu gan shi ba, an ba ma ma son mu ga bidiyon. Saboda me zaka je kana kallon tsiraicin dan uwanka dan adam? Saboda me zai kara maka? Ke da kike wannan bidiyon ma baki san cewa da kanki kin yi promoting din bidiyon ba, saboda wanda ma bai san ma an yi ba, da mutane da yawa ma ba su san cewa ma an yi wannan abin da kike magana ba. Amma kin zo, mutum ya fito ya yi bidiyo, mu gaya ma kanmu gaskiya fa. Kin mutum ya fito ya yi bidiyo, kin fito kin zage shi, misali kin zage shi akan topic ɗin da ma bai sa ki ba, ya fito ya rama zagi. Wannan for me kamar mun saba yin shi a media, it's just to catch cruise. Ya kin faɗa mai magana, ya faɗa miki, kin zazzage shi, shi ma ya zage ki. For me is a normal thing. Haka muka saba yi a arewa, tunda mu a arewa da ba mu da aikin yi wanda ya wuce wannan. Amma ki fito ki dinga magana akan addini. Me ya sa addini a ciki? Like me ma ya kawo addinin musulunci a cikin wannan abin naku da kuke yi? Me ya kawo shi? Kina nuna mana cewa imanin kina da rauni ko menene? In kai musulmi ne, kaddara mai kyau ko mara kyau in dai ta same ka, ka rungume ta, shine cikakken musulmi. Wallahi depression ɗin nan, a lot of us muna going through depression, but we are controlling ourselves. Muna controlling din kanmu. Saboda menene? Saboda mai kike fita kike faɗa ma sai ki zo ki fita musuluncin ma ki kan kanki biki sani ba. Kina cewa musulman arewa, musulman arewa kenan, har da ma wanda baya media ma, wanda ma bai san ma cewa ga abin da kika je, ga bidiyon ki da ya fita ba. Zan ce kika yi ba, tunda ni ban ma gani ba. Ki gyara statement ɗinki. Wannan statement ɗin kika yi ma bai ma is not even making sense. And kin zo kina for you to be calling Very Dark Man da Tunde Ednut zuwa zai gaba ɗaya arewa ya kama su ko kuma ya nemo miki justice. Mutum ne kike faɗa da shi, sai ki faɗa da wannan mutum ɗayan. Amma muna nan muna fama da insecurity arewa, ya ki ɗauko problem ɗinku da wani, ki zo ki ƙara mana, ki kama kiran shugaban ƙasa. Statement ne kika faɗa, kamar da na gaya miki, statement biyu sa na miki magana. Ina statement kike cewa yan arewa kaza ko kuma musulmai, musulmai babu abin da ya dame su daga cikin wannan abin da kika je kuka ce kuka aikata da ke da wannan babu Allah na faɗa a media. Babu abin da ya dame mu. Ba mu san lokacin da kuka fara faɗan ku ba, ba mu san lokacin da ya ending ba. Amma daga fara faɗa kin karaya, kina ta maganganu maganganu, kina sa addinin musulunci a ciki. Haba Babiyana, dan Allah ki to, in ma kina cikin depression ne mun sani, mun miki uzuri, amma dan Allah ki tona maganganunki. Kin yi kuskure a wannan magana kika faɗa. Mu yan arewa we don't have no we have nothing to do with your video. Ba ma ma son ganin video saboda tsiraicin nan kowa na yawo da shi a jikin shi. Idan kana son ganin tsiraici, ka je bayi ka tube ka gana ka. Ba ma son ganin tsiraicin kowa. Wani tsiraicin ma ka gan shi ma kana iya bacci ne. Ba ma son ganin tsiraicin kowa. Saboda haka dan Allah ki fitar da mutanen arewa daga cikin wannan shirgin da kuma musulunci. Muna girmama addinin mu. Ba zai zo rana ɗaya don wani abu ya same ki na damuwa ba, ki zo ki ɗauki 'yan musulman Najeriya gaba ɗaya ki samu a ciki. Ba mu sani ba wallahi, da yawa ba mu ga bidiyon ba, saboda ba mu ma neman shi, ba abin da ya dame mu da bidiyon, ba mu neman shi. Mu fatan alkhairi muke miki. Kowa na da nashi kaddaran a rayuwa. Ba za ka zo don wani abu ya samu wani baka mai dariya, baka san naka yadda zai kasance ba. Amma mu dinga tuna cewa mu musulmai ne. Idan abu ya samu mutum, mutum ya ɗauke shi a matsayin kaddara ya riƙe shi. Ke kaɗai aka fara bullying da kike zuwa kin kira yan kudu? Ki je ki duba influencers ɗinsu da suka aikata wani abu da influence ya leaking, ki duba ki gani, kullum ana bullying ɗinsu da shi. Haka rayuwar media yake. Da zarar aka ce maka wani abu ka taɓa yi a media, yana media, dole ne sai mutane su yi magana akan shi. Ba ki yanda zaki dinna kika in zaki shekara kina kuka, wallahi wani sai ya zage ka akan abin. Kana wa'azi ma wani ya zage ka, malaman ma an zage su, balle ke. Da Allah da Annabi ki haƙuri, kuma Allah ya baki lafiya.